Ku yo musu bindiga, waye ya saya musu, ko kwanaki ta haifa musu, don Allah a amsa musu. Lalle kwa da wanda ka sai musu, she mai arziki baya musu, ba tallaka a zuri'a ta su ba, fila ce ba talaka ba ne.
Ta'addanci ba su ba ne, Fulani ba bare ba ne.
Wanda duk ji ya ce taɓare to ba shi da komai gangare, gobara ko yau a yi in ji kare don ba shi da komai ƙetare. Fulani ya sanya kuji tire ya tare hanya to an ƙure, bai yo zo tambayi babbar bare zai ce maka wannan yarfa ne.
Abinda ake musu yarfa ne, laifin wasu ba na dukan ba ne.
Na gamsa a wannan zamani kowa ya yi ƙarya an sani, ba tsiya a cikinsu Fulani dukiyarsu a can ta yi sansani. Ai su aka wasa ta tuni a kaɗe shanunsu cikin wuni, to mun fa sani tintintini wasu ma a ciki alakora ne.
Ta'addanci ba su ba ne, Fulani ba bare ba ne. Abinda ake musu yarfa ne, laifin wasu ba na dukan ba ne.
Ƙungiyar nan wato mai yaci Allah an san su da gwamnati, wani ɗana ta an masa rubuci ya mulki ƙasar ba security. Sai ya ƙare ba wani quality kabo sai aka ƙishi majority, ba mulkin ba kuma farati a Fulani shi ɗan da ne.
Ta'addanci ba su ba ne, Fulani ba bare ba ne.
An ba Hausa Fulani an haɗe su ke yi wa juna targaɗe. Sunan wani ciwo jambaɗe daga an zumunci an kaɗe. Alama kai ne ka haɗe kan kowane sashe ka haɗe, ai dole in ce rai ya daɗe maki yau mai ƙaunar ka ne.
Abinda ake musu yarfa ne, laifin wasu ba na dukan ba ne.
Allah dan girman Ahmadu ka tsare mu da sharin anudu, sai nitse kas tamkar kurkudu domin alisanya maza gudu. Kare Fulani abin gudu sharrin gangare da na kan tudu, ka raba mai da shiya wahidu wasu baƙaƙe yanzu nasara ne.
Ta'addanci ba su ba ne, Fulani ba bare ba ne. Abinda ake